الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da saurare a wurare daban-daban, mune muku gaisuwa ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Alhamis, wanda yau 16 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445. A yau kamar kullum, insha Allahu ta'ala, kamar yadda sanarwa ta gabata, a ci gaba akan gabatar da karatu, wato wanda yake ɗauke da raddi da martani ga wani maɓarnaci wanda aka fi sani da Ahmad Al-Azhari, wato ɗaya daga cikin 'yan bidi'a masu yaɗa bidi'a cikin al'umma, waɗanda suka ɗora wa kansu ɓata addinin Allah da ɓata sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kowace fuska. To yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗora a inda muka tsaya, a inda mun yi zama na farko muka bayyana ha'incinsa da ƙaryarsa da jahilcinsa. Haka ma zama na biyu muka ƙara fito da wato jahilcin nasa, wanda har yanzu bai ce komai ba akan wannan raddi da muka yi, wato sai ya kama wata sabga kuma ta daban. So yau ma insha Allahu ta'ala za mu yi masa martani na uku. A hawa yau dai fitowa ne da jahilcin nasa da kuma nuna masa cewa bai fahimci harka ta karatu ba, musamman a wannan janibi na ilmul hadith. To yau a gurguje, kamar yadda za ku ji, insha Allahu ta'ala za mu tattauna ne wato akan a hawa yau ita dai wannan kissa wadda aka fi sani da ƙissatul Utubi, wadda limamin Abuja, malam mai tsakure-tsakure, a yayi da awan cewa wannan kissa ɗin tana da hanyoyi daban-daban, kuma malamai sun tabbatar. Su aka samu ɗaya daga cikin malamai na sunna, a Sheikh Alkasim Umar Jibril Hotoro, ya maida masa martani. To daga bisani shi kuma wannan ɗan kutse wanda ba da shi ake tattaunawa ba, sai ya shigo da kansa domin ya ba malaminsa kariya. So da ya shigo kuma sai ya shiga gonar da ba tasa ba, ya shiga harkar da ba tasa ba. To shi yasa muke yin wannan zama domin mu yi bayani a cewa ya kamata ya koma makaranta ya koyi wannan haraka ta hadisi idan har yana son ya tattauna ita wannan matsala ɗin. To ita wannan kissa hawa yau, a daga cikin abubuwan da a Sheikh Alkasim ya tattauna kansu dangane da ita wannan aya lokacin da yake tafsiri, tafsiri ya biyo ta kan aya ɗin, ita ce ayar walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah Wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Tafsiri ya biyo kan wannan aya, kuma aka samu munasaba, shi limamin Abuja ya yi waccan magana. Su kuma malamai na tafsiri idan sun zo kan wannan aya sukan ambaci wannan labari a matsayin cewa abu ne wanda ya shahara ana faɗansa. To cikin abubuwan da malam ya tattauna, hafizahullah, yake cewa walau annahum, wannan hum ɗin damirin yana koma zuwa ga abin da ya gabata, wato ambaton munafukai da abin da suka aikata na munafunci, da ainihin kuma wato komawa zuwa ga at-tagut, wato suka yi watsi da hukuncin Allah, suka yi watsi da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. So sai zamo malam ya ce siyaƙi yana nuna cewa wannan aya ba wai abin hukunci ne wanda yake am har bayan mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Duk sanda aka samu wani ya saba ma Allah, ko da Annabi baya raye, a ce wai ya kira manzon Allah, ya nemi manzon Allah ya nema masa gafara, ko kuma ya tashi ya je wajen kabarin manzon Allah. Malai ce to siyaƙi na nuna cewa wannan abin ba tabbatacce ba ne. Ƙadiyya ce ta wasu mutane, su ne munafukai a zamanin ma'aiki abin ya faru. So ba abu ne wanda kuma za a ce ko bayan manzon Allah ya bar duniya abin zai ci gaba ba. Shi yasa Allah ya kawo abin ya ce walau annahum, kaga wasu ake magana. Sai kawo damiri na jama'a, wato na abin da ake kira da damirul gaiba, saboda an riga ambatonsu ya riga ya gabata. Sosai shi wannan ɗan kutse Ahmad Al-Azhari sai ke cewa wai wannan bayanin da malam ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma ya yi kama da irin fahimtar waɗanda suka ce ba za su ba wa Khalifa Abubakar As-Siddiq zakka ba bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda Annabi ke karɓa, yanzu kuma Annabi baya duniya, so su ba wanda za su ba zakka. Sai ce wai wannan bayani na cewa ita ma wannan aya walau annahum izzalamu anfusahum, abin yana magana ne kan munafukai, ba wai ana nufin cewa abin ya game kowa da kowa ba har bayan manzon Allah ya bar duniya, kamar a yanzu idan ka yi laifi ka kira manzon Allah ya nema maka gafara. To sai ke cewa wai abin ɗaya ne. So saboda haka za mu danna malam, malam ya faɗi abin da zai faɗa, mu ji maganar malam shi a Sheikh Alkasim Umar Hotoro. Sa'annan shi kuma da ya waccan da'awa sai mu danna shi, shi ma mu ji abin da ya faɗa. So sai mu ɗora abin a sikeli na karatu, sai mu ga shin wannan magana malamai sun yi ta ko ba su yi ta ba. Fahimta ce ta shi malam ko fahimta ce ta shi Sheikhul Islam Ibn Taimiyya cewa wannan aya tana magana ne wato akan abin da ya shafi su munafukai, wato ana la'akari da siyaki. Yawwa, ko kuwa abin da ya faɗa cewa ba haka ba ne, to duka dai za mu ji gaskiya yi ko ƙarya yi kamar yadda ya saba. So yanzu za mu fara danna shi sautin malam a kan ita wannan aya, sai ku ji abin da malam ya faɗa, sannan kuma shi sai mu danna shi mu ji abin da zai faɗa. Haka ya kamata a yi saboda babin adalci. Ga abin da mutum ya faɗa sai a yi bayani.
Wannan kissa ce ɓatacciya. Sannan abu na gaba, idan muka kalli wato ainihin ita kanta aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a kai, cewa walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima.
Da a ce su lokacin da suka zalunci kawukansu sun zo maka suka nemi gafara Allah, wannan manzo ya nema musu gafara Allah. Kaga wannan batu ne da ake a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda batu ne ake akan batun su waɗannan wanda suke rayawa, tun daga batun cewa alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم سودي waɗancan munafikan masu raya cewa muna imani da abin da aka sauka zuwa gare ka, muna imani da abin da aka sauka gabaninka, amma sannan in sun nufaci hukunci kuma sai su tafi wajen tagut. Sannan idan an ce da su ku zo zuwa ga abin da Allah ya sauka, ku zo zuwa ga wannan manzon, to sai ka ga munafikai suna kaucewa, suna kangare maka, suna karkace maka iyakar mai karkacewa. Sai Allah ce to yaya halin su zai kasance idan wata musiba ta same su saboda abin da hannuwansu suka gabatar, abin da kawukan suka gabatar? Sannan kuma a kai su zo maka suna maka rantsuwa da Allah cewa ba sa nufin komai sai kyautatawa da kuma zai tsakankanin mutane. Sai Allah ce waɗancan mabarnatan Allah yana sanin abin da yake cikin zukatansu, ƙarya suke. Ka kau da kai gabarinsu, kar ka yaƙe su suna bayyana musulunci, a ɗauka cewa musuluncin yaƙar wanda yake cikinsa yake, amma dai ka ci gaba da yi musu wa'azi, ka ci gaba da yi musu wa'azi, sannan ka gaya musu magana mai isarwa cikin zukatansu, cikin kawukansu. To sai Allah ce ba mu turo kowane manzo ba cikin manzanni na Allah, ba wai iyakanka ba, sai dan a yi masa ta'a. Da haka wannan abin da suka yi na rashin yi maka ta'a, bijirewa tsarin Allah suke ga manzanninsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ce to ina ma a ce lokacin da suka zalunci kawukansu ba wai zuwa za su yi ya halifuna billahi ba, suna rantsuwa da Allah rantsuwa ta ƙarya cewa in aradina illa ihsanan wa tawfiqa. A'a, su zo fastaghfirullah, su nemi gafarar Allah subhanahu wataala, wastaghfara lahum rasul, kai wannan manzo ka nema musu gafarar Allah subhanahu wataala, lawajadullaha tawwabar rahima. To da sun samu Allah yana mai yawan karɓar tuba ko mai yawan jin kai. To ka ji yanda magana take. Magana ce ake akan lokacin da manzo Allah yake raye sallallahu alaihi wasallam.
Wato ita wannan aya da wa ake, menene wato abinda ayan take ɗauke da shi, cewa ita wannan aya tana magana ne akan wasu mutane a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi sakamakon abin da suka aikata na munafunci, kamar dai yadda malam ya yi bayani, da komawa zuwa ga ɗagutu da kaucewa ɗa'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka abu ne wanda yake da alaƙa da rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu manzo ma'aiki sallallahu alaihi sallama baya duniya, saboda haka babu zancen ka kira annabi sallallahu alaihi sallama da cewa ya nema maka gafara Allah sakamakon wani laifi da ka aikata, ko kuma ka je wajen kabarinsa. Abinda malam ya yi bayani kenan. To da malam ya wannan bayani, shi kuma sai ya zo ya ɗauka kawai wannan fahimta ta malam ce ko shi ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, yake maganganu na rashin ilimi da rashin karatu. A bari mu danna shi sai ku ji shi ma abin da ya faɗa, tun da mun ji maganar malam a karon farko. To shi kuma ga abin da Ahmad Al-Azhari yake cewa.
Zai canza. Hakanan abu na ƙarke a cikin maganar nasa ya ƙara tabbatar ma cewa ita ayan walau annahum iz zalamu anfusahum ta taƙaita da rayuwar manzon Allah. Hujjar da ya kafa hujja wai na siyaki, siyakin ayan na ba da wannan ma'ana.
Ya ɗauko cewa walau annahum, wannan damirin yana koma ma munafukai ne, alam tara ila allazina yaz'umuna ko ra'aital munafiqin, wanda irin wannan fahimtar da malam yayi da magabatansa suka yi, su Ibn Taymiyyah da waɗanda suka biyo bayansa, su Ibn Abdulhadi da mabambantansu, su As-Sahsawani Al-Hindi da Abdul Latif Hafid ibn Abdul Wahhab da sauransu, yana kama sosai da fahimtan murtaddai da suka yi ma'ayan Alkur'ani na zakka. A lokacin da Annabi ya wafati suka ce ba za su ba da zakka ba, saboda zakka a zamanin Annabi kawai take aiki. Suka kafa hujja da faɗin Allah: wa akharuna tarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allahu an yatuba alaihim, har zuwa inda Allah yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan
To, kun ji abin da ya faɗa, cewa wannan magana da malam ya yi da magabatansa irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, irin su Ibn Abdulhadi da sauran wa'anda ya ambata, ya ce ya yi kama sosai da irin abin da murtaddai suka yi dangane da ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi sadaka wato daga gare su, khuz min amwalihim sadaqatan. Sai ke cewa wai wannan yayi kama da wancan. Wato abin da yake so ya kore shine cewa walau annahum izzalamu anfusahum, annahum ɗin nan bai takaita iya munafukai ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, damiri ne wanda yake ya game kowa da kowa ila yawmil qiyama. Wato ko yaushe aka samu wanda yayi wani aiki na saɓon Allah, to zai iya ɗaga hannu ya kira manzon Allah ko ya je wajen kabarin manzon Allah ya ce, "Manzon Allah, ka nema min gafaran Allah." Abin da yake son ya tabbatar kenan, wanda fahimta ce ta Asubki da ya kawo cikin littafinsa Shifa'us Saqam. Yawwa, fahimta ce tashi, shi yayi wannan fahimta akan wannan aya. To sai saura daga cikin 'yan bid'a su ma suka ɗauka, wanda Ibnu Abdulhadi ya yi masa raddi sosai akan wannan magana. So abu na farko, wannan fahimta ba ta Shekul Islam Ibn Taimiyya ba ce kaɗai, ba ta Ibn Abdulhadi ba ce, haka shi ma Malam Alƙasim ba fahimta shi ba ce. A da a ce ka yi karatu na gaske, shi yasa muke cewa ka koma ka yi karatu, da ba ka yi wannan magana ba. Da ba ka yi wannan magana ba. Malamai da dama sun yi magana cewa walau annahum izzalamu anfusahum, siyaƙin ayan na nuna cewa wannan hum ɗin yana komawa zuwa ga ainihin abin da aka ambata ne, ismu zahir da ya gabata na su munafukai. To su ne da Allah tun da ya riga ya maimaitu, an kawo sunayensu daban-daban kamar da dai mala ya koro ayoyin, ba sai mun karanto su ba saboda lokaci. To shine da Allah ya zo ƙarshe sai ce walau annahum, da dai a ce su, kaga ashe da wasu ake magana, da wasu ake magana, ba ana magana ne akan wato umumin mutane ba. To da ka yi karatu sosai, ka karanta abin da malaman tafsiri suka rubuta, ba wai kamar yadda ka yi ƙarya ba, ka ce kan wannan aya ka leƙa tafsiri da littattafai mabambanta 100, wanda wannan ƙarya ne. Ka kawo 10 wanda an tona ma asiri, abin da ka yi da'awa akwai ciki kuma babu, da'awa ce kawai ka yi ta ƙarya. To da ce ka yi karatu da gaske, da baka faɗi wannan magana ba. Amma yanzu bari mu fara da wani malami wanda ka yarda da shi, wanda shi ba Ibnu Taimiyya ba ne, wato ba Shekul Islam ba ne Ibnu Taimiyya rahimahullahu ta'ala, kuma ba ɗalibinsa ba ne, kuma ba ɗan makarantarsa ba ne, kuma kai ma ka yarda da shi, kuma duk duniya ta yarda da shi, kuma kowa akan tafsirin sa yake komawa, shine Ibnu Jariri ne Tabari rahimahullahu ta'ala. A tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an yayi wannan magana da ya zo fassara wannan aya, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Lokacin da ya zo fassarar wannan aya, fassarar da yake nan, tare da cewa al'adarsa in ya zo fassara aya, to idan tana da maganganu daban-daban daban-daban, to zaka ga yana kawo su. Zaka je yana cewa alƙaulu fi ta'wili qaulihi ta'ala, sai ya faɗi magana, sai ya ce kaza, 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 Sannan sai ya biyo wayannan maganganun kuma ya jingina su zuwa ga masu su. Kaza da muka ce wane ne ya faɗa, kaza da muka ce wane ne ya faɗa, amma wannan aya bai mata haka ba. Da ya fassara nan ta siyaki cewa munafukan nan su ake nufi, ya kawo daga Mujahid cewa Mujahid ma ga abin da ya faɗa rahimahullah, bai ƙara kawo maganar kowa ba kuma bai sake wata fassara ba. Ka koma ka samu ta haƙiƙin a Doktor Abdullah Abdulmuhsin a Turki, ta haƙiƙin da ya yi ma shi wancan littafin nasa Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, a ƙarƙashin wannan aya ga abin da shi Ibn Jaririn ya faɗa rahimahullahu ta'ala. Qala Abu Ja'farin rahimahullah, wato Abu Ja'far ya faɗa, Allah shi masa rahama, ya'ani bi zalika, da Allah maɗaukakin sarki ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Sai Ibn Jarir ne Tabari yake cewa ya'ani bi zalika, abinda Allah ke nufi, ka ji da kyau al'azahari, abinda Allah yake nufi bi zalika da wannan magana da wannan aya, jalla sana'uhu, wanda yabansa ya girmama, sai ce ai walau anna ha'ula'il munafiqina, da a ce wa'annan munafukan, allazina wasafa sifatahum, waɗanda Allah ya ba da sifarsu a baya, kamar yadda kuka ji Malam Alƙasim ya karanta wa'annan ayoyin tun daga farko har zuwa nan. To Ibnu Jaririn ya ce da a ce su waɗannan munafukan da Allah ya ba da sifarsu fi hatainil ayataini, a cikin ayoyin nan guda biyu da suka gabata, allazina idza du'u ila hukumillah wa hukumi rasulihi, waɗanda in an kira su, lokacin da aka kira su zuwa ga hukuncin Allah da hukuncin manzansa, saddu sududan, sai kaga sun bijire bijirewa, sun kange, sun karkace matuƙar karkacewa, wato ba sa bin wannan hukunci na Allah subhanahu wata'ala ko na manzon Allah. To sai ce izzalamu anfusahum, a yayin da suka zalunci kawunansu, biktisabihim, wato saboda aikata, wato aikata wa kawunansu al'azima min al'ithmi, babban laifi, babban zunubi, fi ihtikamihim, wajen kai hukuncinsu, ila taguti, zuwa ga ɗagut, kamar yadda aya ta gabata, wa sududihim an kitabillah wa sunnati rasulihi, da kuma bijire wasu daga biyar littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza du'u ilaiha, duk lokacin da aka kira su aka ce ku zo ku bi Qur'ani, ku zo ku bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai suka yi wancan abin na laifi, ja'uka, sun zo maka. Ja'uka, wannan wawul jama'a yana koma zuwa ga su munafukan. Ja'uka, sun zo maka ya Muhammad, ya kai Muhammad, hina fa'alu ma fa'alu, lokacin da suka aikata abin da suka aikata, min masirihim, na koma wasu, ila ɗaguti, zuwa ga ɗagutu, radina bi hukumihi, kuma suna masu yarda da hukuncin da shi ɗagutun yayi, duna hukumika, ba tare da yarda da hukuncin ka ba kai ma'aiki sallallahu alaihi sallama. Ja'uka ta'ibina, da sun zo maka suna masu tuba, ta'ibina, suna masu tuba, munibina, suna masu koma zuwa ga Allah. Fasa'alullah, suka roƙi Allah, an yasfah lahum, Allah shi musu rangwame, shi musu afuwa, an uqubati zunubihim, daga barin yi musu uquba akan wancan zunubin da suka yi, bi taghtiyatihi alaihim, ta yadda Allah zai rufe wannan zunubin ba tare da ya tona musu asiri ba, ya yi musu hukunci a kansa. Wa sa'ala lahumullaha rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, kuma daga ƙarshe manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mithla zalika, irin wancan istighfarin da suka yi. Wato su sun nemi Allah ya gafarta musu, sannan kuma suka roƙi manzon Allah shi ma ya nemi Allah ya gafarta musu. Wa zalika huwa, Ibn Jarir ne Tabari ya ce wannan magana da muka yi, huwa ma'ana qaulihi jalla sana'uhu, shine ma'ana qaulihi jalla sana'uhu, shine ma'anar maganar wato Allah subhanahu wa ta'ala wanda yabonsa ya girmama. Fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, shine abin da ake nufi. Ma'ana in suka nemi Allah shi yafe musu, kuma su roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya nema musu gafara, shi ma ya nema musu gafara.
To bayan Ibn Jariri ne Tabari ya yi wannan bayanin, kai ka ce dai wannan magana ita ce Mal Alƙasim ya yi da Hausa, ita ce ya ɗauko ya yi da Hausa ba tare da ya ainihin wato kawo ta da Larabci ba, ko ba tare da ma ya ce Ibn Jariri ne Tabari ya faɗa ba, amma kwabo da kwabo magana ɗaya ce. To gashi Ibn Jariri ne Tabari ya ambata. Wannan Ibn Jariri ne Tabari yana cikin ɗaliban Ibn Taymiyya? Yana ciki? Baya ciki. Ibn Jariri ne Tabari ya rasu tun farkon ƙarni na huɗu wajen hijira, ina jin 310 ya bar duniya. Kaga kamin shekaru nawa ma kamin ma a samu shi Shekul Islam Ibn Taymiyya. Kaga ashe ba fahimtar sa bace. To bayan ya kawo wannan aya, dama al'adarsa in ya fassara aya to kuma sai ya dawo ya ainihin kawo asar waɗanda za su goyi bayan abin da ya faɗa. To bayan ya yi wannan, daga ƙarshe sai ya ce wa ƙala Mujahid, Imam Mujahid ya faɗa, uniya bi zalika al-yahudiyyu wal muslimu allazani tahakama ila Ka'bi ibn al-Ashraf. Yace Mujahid ya ce wannan aya da ta gabata, walau annahum izzalamu anfusahum, ita wannan aya ɗin waɗanda ake nufi da wannan magana ɗin shine wani Bayahude da wani musulmi, wato lokacin da suka kai hukunci zuwa ga Ka'ab ibn al-Ashraf. Sai kawo wannan asar ɗin, sai kawo da isnadinsa, ya ce haddasani Muhammad ibn Amrin ƙala haddasana Abu Asim ƙala haddasana Isa an ibn Abi Najih an Mujahidin. Sai kawo shi tare da isnadinsa kamar al'adarsa fi qaulihi ta'ala walau annahum izzalamu anfusahum ila qawlihi wa yusallimu taslima, qala huwa ar-rajulu al-yahudiyyu war-rajulu al-muslimu allazani tahakama ila Ka'abin ibni al-Ashraf. To lokacin da ya kawo wannan asarin, daga wannan magana bai ƙara cewa komai ba, sai ya shiga fassaran alƙawlu fi ta'wili qawlihi jalla sana'uhu fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kaga ya riga ya gama da waccan aya. Wato abin da shi Abu Ja'far Ibn Jarir ne Tabari yake son ya nuna maka, bayan waccan fassara babu wata fassara da ya kamata a fassara wannan aya da shi, babu. Wanda Sheikhul Mufassirina ake kiransa Sheikhul Mufassirina, dukkanin waɗanda suka rubuta tafsirai to babban marji'insu wannan malamin. To ga abin da ya faɗa dangane da siyaki, dangane da siyaki. Kaga da ashe akwai wannan fassara da kake ishara zuwa gare ta, da Ibnu Jariri ne Tabari ya kawo ta. Da cikin salaf an samu wanda ya fassara ayan cewa walau annahum izzalamu anfusahum, da cikin salaf an samu wanda ya ce a'a, wannan aya bata taƙaita iya wa'annan munafukai ba, har bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in ka yi zunubi, aka samu wanda ya zunubi ya yi wani aiki na saɓon Allah, to zai iya kiran manzon Allah ya nemi manzon Allah ya nema masa gafaran Allah, ko kuma ya je wajen kabarinsa, kamar yadda ka tabbatar a cikin jawabanka. So kaga kenan yanzu in kwaɓa ce, in jahilci ne a da'awanka, to kaga Ibnu Jariri na Tabari shine ya fara yi, tare da asar ɗin da ya kawo daga shi Mujahid. Da ya kawo asar ɗin kuma bai sake kawo wani asar ba da ya khalafa masa, bai sake kawo wasu maganganu da za su nuna cewa a ayan tana da wata ma'ana ban da wannan ba. Saboda haka abin da malam ya faɗa shine gaskiya. Siyaƙin wannan aya yana komawa ne zuwa ga waɗannan munafukai. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati ya bar duniya, cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'ina ba a taɓa ruwaitowa daga wani ko da mutum ɗaya ne da ya yi wannan fahimta ba, ya je ya aikata abin nan aikace kuma ya ɗabbaka. Ba lafazi cewa ayan nan ta game kowa da kowa ila yawmil qiyama. Sannan kuma aikace ba a ruwaito cewa ga wani cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'in da ya je wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ka nema min gafara ba.
Ba rawaito wannan da isnadi sahihi ba, babu wannan. So kaga ko iya wannan fassara muka tsaya, magana ta riga ta ƙare. So kaga in kana neman magabaci a fassara Alƙur'ani, aka ce maka Abu Ja'far Ibn Jariri na Tabari ya ce ga abin da ya ce, ai magana ta ƙare, magana ta ƙare. Ok, cikin tafsiran da ka leƙa Ahmad Al-Azhari, wannan tafsirin baya ciki kenan. Baka ga wannan magana ba, baka karanta wannan littafi ba, shi yasa ka zo ka soki waccan magana bisa jahilci da rashin karatu. Kaga da a wanda kai cewa ka leƙa tafsiri 100 tare da ragowar sauran littattafai mabambanta akan wannan aya, na tabbatar dole ka ga wannan magana. Kuma ba zai taɓa yiwuwa a ce mutum yana neman fassaran aya ba, yana son ya leƙa littafsirai daban-daban, tafasir daban-daban, wanda akalla za su kai 100, a ce kuma bai duba wannan tafsiri ba, Jami'ul Bayan an Ta'awili Ayil Qur'an. To da littattafai ne ka leƙo? To kaga wannan totally yana fassara mana cewa da awanka da kai da awace ta ƙarya, babu gaskiya a cikin wannan magana taka. Saboda haka wannan kenan. Sannan banda wannan tafsiri, bari mu kawo wani wanda shi ma baya cikin almajiran Shekul Islam Ibn Taimiyya, kuma baya cikin makarantarsa, ba ɗan makarantarsa ba ne, sannan kuma baya daga cikin ɗalibansa. Baya daga cikin ɗalibansa, shine Arrazi mai tafsirin a Tafsirul Kabir. Kowa ya san irin maganganu da yake da su dangane da kare aƙidarsa ta al'asha'ira. Kowa ya san irin maganganu da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi akan wannan janibin. Saboda haka kowa ya san rigimar mu da Arrazi. Amma da ya zo kan wannan aya bai kawo wannan magana ba, sai karfafe wannan magana ma da shi Abu Ja'far Ibn Jariri na Tabari yayi. Shi ma ka koma tafsirinsa mujalladi na 10 ƙarƙashin wannan aya, za ka ga da ya kawo kan wannan aya ya ce: ƙauluhu ta'ala walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. A cikin at-Tafsirul Kabir nashi, Mafatihul Ghaib, sai ce wa fihi masail, cikin wannan aya akwai mas'aloli. A ƙarƙashin wannan magana ta Allah akwai mas'aloli. Ya ce al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fi sababin nuzul, dangane da bayani akan sababin nuzul nata, wajahani. Duk da mafi yawan malamai ba sa kiran wannan sababin nuzul cikin abin da zai ambata, ko dai ya zamo munasaba ko abin da ya kama da wannan. So shi kaga sai kira ma abin a matsayin dalilin saukan aya. To bari ka ji abin da ya faɗa. Ga abin da yake cewa. Yake cewa al'awwal, fuska ta farko, almuradu bihi, waɗanda ake nufi da wannan magana walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, shine man taqaddama dhikruhu minal munafiqina. Kaji? Minal munafiqina, wato waɗanda ake nufi su ne waɗanda ambatunsu ya gabata daga cikin munafikai. Yani law annahum inda ma zalamu anfusahum, da a ce su lokacin da suka zalunci kawunansu, bitahakumi ila tagut, lokacin da suka kai hukunci zuwa dagut, ka gani, wal firari min at-tahakumi ila rasuli, da kuma lokacin da suka gudu suka kau da kai zuwa kai hukunci zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama, ja'ur rasula, da sun zo ma manzan sallallahu alaihi wasallama, wa azharun nadama, suka bayyana nadamarsu alama fa'aluhu, akan abin da suka aikata, wa tabu anhu, suka tuba daga barinsa, wastaghfaru minhu, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafaran Allah, bi an yas'ala Allah an yaghfiraha lahum, Shine ya roƙi Allah ya gafarta musu wannan zunubin da suka yi, inda taubatihim, a gun tubansu, to lawajadullaha tawwabar rahima, da sun samu Allah subhanahu wata'ala yana mai yawan karɓar tuba, yana mai jin ƙai. Ka duba ha gani. Sai Arrazi yake cewa wannan shi ne dalilin masaukan ayan, kuma shi ne ma'ananta, shi ne ma'ananta. To bari ka ji magana ta biyu. Ya ce asani, fuska ta biyu wanda a iya cewa shi ne dalilin saukan ayan, duk da mun ce kamata a kira shi munasaba, wato aya tana bayani kan kaza, kaza ya auku, sai ayan ta sauka don ta yi bayanin kan wannan kazan. Shi sai ya kira shi ma sababin nuzul. To asani, ƙala Abubakar Al'asam, Abubakar Al'asam yake cewa inna ƙauman, haƙiƙa wasu mutane, minal munafiqina, daga cikin munafukai, istalahu, sun yi ittifaqi, ma'ana sun yi mitin, sun haɗa kai, ala kaidin fi haƙƙin rasuli, kan cewa za su ƙulla ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama makirci. Summa dakhalu alaihi li ajali zalika al, sai suka shiga wurin manzo sallallahu alaihi wasallama saboda waccan manufa ta ƙulla ma ma'aiki makirci. Fa'atahu Jibrilu alaihi salam fa akhbarahu bihi, sai mala'ika Jibrilu ya zo ya samu manzon Allah ya ce, to munafukan nan da suka shigo wajenka, ga abin da suka shirya, ga abin da suka ƙulla, ga makircin da suka ƙulla, kaza da kaza da kaza. Sai aka ba manzo Allah labari. Faqala sallallahu alaihi wasallama, faqala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna qauman dakhalu, haƙiƙa akwai wasu mutane sun shigo a wurina, yuriduna amran, suna nufin su ƙulla wani mummunan al'amari, amma la yanalunahu, ba za su samu biyan buƙata abin da suke son su ƙulla ba. Falyaqumu, saboda haka sun san kansu, su tashi daga wannan majalisin. Wal yastaghfirullaha, su je su nemi gafarar Allah. Hatta astaghfira lahum, har ni ma in je in nema musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana su tashi su nemi Allah shi yafe musu akan wancan ƙudurin da suka yi, ni ma zan nema musu gafarar Allah. Falam ya ƙumu, sai waɗannan munafukan ba su tashi ba. Faƙala, sai ce ala taqumuna, ba za ku tashi ba, ba za ku tashi ba. Falam yaf'alu, ba su tashi ba. Faƙala sallallahu alaihi wasallama, to a nan sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙum ya fulan, wani tashi, kai munafiki ne. Ƙum ya fulan, wani tashi, kai munafiki ne. Hatta addathna ashara rajulan minhum, har sai da manzon Allah ya lissafa mutum 12 daga cikinsu su munafukan, kuma ya tada su. Sauran ragowar sahabbai suka gansu. Faƙamu, sai suka tashi, wa ƙalu, suka ce kunna azamna alama ƙulta, lalle tabbas ya Rasulallah, abin da ka faɗa shi muka ƙulla niyyar za mu yi, amma wa nahnu natubu ila Allah, yanzu muna tuba zuwa ga Allah, min zulmina anfusana, daga zalunta kawunan mu da muka yi. Fastaghfir lana, manzo Allah ka nema muna gafarar Allah. Faqala, sai ya ce al'ana ukhruju, to yanzu ku fita, ku fita. Ana kuntu fi bada'il amri aqraba ila listighfari, a farkon lamari lokacin da nace muku ku tashi, to na fi kusanci da nema muku gafara. Na ce ku tashi, ba ku tashi ba. Da wannan lokaci kun tashi kun nemi gafara Allah, to na fi zama kusa ga nima in nema muku gafara Allah din. Wa kana Allahu aqraba ila al-ijaba, kuma Allah ya kasance, wato a wannan lokaci Allah ya kasance wato yana kusa ga ainihin karɓa muku wannan istighfarin wanda za ku yi da wanda ni ma zan yi. Saboda haka ukhruju anni, ku fita daga inda nake. To Arrazi da ya kawo nan maganganun guda biyu ba tare da ya jingina maganganun zuwa ga, wato bai kawo su da isnadi ba, kuma bai jingina su zuwa ga wanda ya faɗe su ba. Amma abin da nake so in kawo, shi Razi yana daga cikin kibaru Masu kare aƙidar shi al'azahari ta al'asha'ira, ya daga cikin jagorori kuma manya, amma da ya zo fassara wannan aya ɗin, kaga bai faɗi wannan magana ba, duk da zamansa cikin 'yan bid'a da baiwa bid'a kariya, amma da ya zo sai kawo 'yan nan maganganu, kuma daga wannan magana bai ƙara cewa komai ba. Kaga da akwai wata magana, da akwai wannan fahimta da ka faɗa, da ya kawo ta. Wanda Arrazi ya bar duniya hijira na da nawa? 606, 606 ya bar duniya. Wanda kaga kamin ma a haifi Shekul Islam Ibn Taimiyya da shekara nawa? Wajen 50 da wani abu, 55. Tunda Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala an haife shi hijira da 661. Kaga baya da alaka da Shekul Islam Ibn Taimiyya, ba dan makarantarsa ba ne, aƙidar su ma ba guda ba. Bal ma ya yi masa raddi a cikin littattafansa, ya yi masa raddi. So kaga ashe kai ka jahilci littattafai ne, baka koma cikin littattafai ka yi karatu ba, shi yasa ka zo kana ƙoƙarin roshe wannan magana. So yanzu kenan maganar in barna ce, kaga da Ibnu Jariri ne Tabari da shi Arrazi da ya kawo yan nan maganganun guda biyu, kuma ya faɗe su a matsayin cewa shi ne ma dalilin saukan ayan, kuma daga gare su bai ƙara cewa komai ba. Hatta waccan kissa ɗin ta Al'utubi ma duk ba su kawo ta ba, Abu Ja'far bai kawo ta ba, sannan shi Arrazi shi ma bai kawo ta ba. Sannan kuma sai suka kawo abin da yake shine ma'anar ayan kuma shine fassaranta, kuma ba su kawo akasinsa ba. Da akwai waccan zamansa mai ba da kariya akan aƙida ta lasha'ira, da ya kawo wannan, da ya kawo wannan inda akwai. Amma kaga babu, shi yasa bai kawo ba, shi yasa bai kawo ba. To kaga in jahilci ne da kwaba da rosa addini kamar yadda kake ƙoƙarin suranta abin, to kaga su suka yi ba Bala Alƙasim ba. Ibnu Jariri na Tabari shine yi. Idan rage kima ne na manzo sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kake ƙoƙarin da'awa, to ka jingina ma shi Ibnu Jariri na Tabari, saboda shine ya fara yin maganat, kuma ya jingina ta zuwa ga Mujahid. Sannan shi ma gashi Arrazi shi ma ya kawo. So shi yasa muke cewa za a bayyana jahilcin ka. Kaga wannan jahilci ne. Da kai karatu ba za ka yi wannan magana ba. Zancen siyaki cewa ayan dawa ake nufi, malamai sun riga sun faɗa. Banda wannan tafsiri ma, ga wani shi ma tafsiri mai suna Allubab fi Ulumil Qur'an, Allubab na Ibnu Adil, wanda shi ma ba ɗan, duk da shi ya rasu hijira da 880, 880, amma mahallin shahid baya daga cikin makarantar Ibnu Taimiyya, ba ɗan makarantarsa ba ne kuma ba ɗalibinsa ba ne, duk da ya zo bayan ma Shekul Islam ɗin. Amma shi ma sai ɗauko wannan magana da Arrazi ya yi a cikin At-Tafsirul Kabir, sai kawo a cikin tafsirinsa Allubabu fi Ulumil Qur'an. Shi ma abin da ya faɗa kenan, kwabo da kwabo abin da Arrazi ya kawo shi ya kawo. Ya ce faslun sababu nuzulil aya, sai kawo waɗannan maganganu guda biyu. Da ya kawo su kuma bai kawo ƙissa Al'utubi ba, bai kawo wannan hikaya ba, sannan bai kawo wata fassara kuma saɓanin wannan ba. So ka ce a ƙare ka da karatu, to gashi an ƙare ka. In dan Allah kake yi, to ka fito ka janye wannan magana, ka bayyana tubanka, ka bayyana tubanka. Duk wa'annan da muka ambata su uku ɗin nan, ba wanda ke da ainihin wato alaƙa da makarantar Shekul Islam Ibn Taimiyya, babu. Ibn Jariri na Tabari ma bai ma san Shekul Islam ba, bai san shi ba, bai san shi ba, saboda zamani ma bai haɗa su ba. Haka shi ma Arrazi, shi ma bai san Shekul Islam ba, don ya rasu sai da aka shekara 55 sannan aka haifi Shekul Islam Ibn Taimiyya. Kaga ba haɗi tsakaninsu. Shi kuma wannan da ya zo daga baya, Ibn Adil ɗin Alhambali, Shi kuma da ya zo, wanda ya rasu shekara 800 da abin nan 880, shi kuma ba ɗan makarantar Shekul Islam Ibn Taimiyya ba ne, ba shi are ne, ba shi are ne. So saboda haka sai ka je ka ainihin fara sukan wa'annan malaman kamin ka dawo ka soki shi Malal Qasim. Sannan zancen da kake cewa wai a ce wai wannan aya siyakin tana nuna cewa abin yana da alaƙa da rayuwar manzon Allah, saboda wasu mutane ne ayyanannu da ake magana. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya bar duniya, wannan abin ya yanke. Kace wai yana kama da wai wasu da suka yi ridda suka yi irin wannan fahimta akan ayan zakka. Su kaga wannan jahilci ne. Na farko, su waɗannan ba ridda aka ce sun yi ba, zakka ce suka ce ba za su bayar ba, amma suna nan cikin musulunci, ba ridda suka yi ba. Waɗanda suka yi ridda daban, magoya bayan Musailimatul Kazzab da Al'aswadul Ansi da suka yi da'awan annabta, to magoya bayansu su ne suka yi ridda. Sai aka samu wasu daga gefe ɗaya suka ce duk abin da yake na musulunci za su ci gaba da yi, amma ba da zakka ba za su ƙara ba wani zakka ba. Kuma tawili suka yi akan ita wannan aya ɗin da ka ja, khuz min amwalihim sadaqatan ɗin, tawili suka yi cewa aka yi wa ta'awwalu qaulahu ta'ala, sun yi tawili. Me ya tawilin da suka yi? Suka ce saboda ayan ta ce annabi ya karɓi zakka daga dukiyansu ko ya karɓi sadaka daga dukiyansu, ya tsalkake su, sannan kuma ya musu salati. Sai suka ce to ba wanda zai iya yi musu wannan in ba manzon Allah ba, manzon Allah ɗaya da zai iya musu taskiya, sannan salatin sa karɓaɓɓe ne, idan ya musu addu'a ko ya nema musu gafara karɓaɓɓiya ce kai tsaye, amma wanda ba shi ba zato ake yi. Kaji tawilin da suka yi. To ya za ka haɗa ta'awilul qaul da siyaqul qawli ka ce wai abu ɗaya ne? Ita wannan aya walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka ana bayani ne akan siyaqul kalami. Siyaqul kalami ake kiransa, in baka san karatu ba, siyaqul kalami ake kiran shi, kuma duk duniyar ilimi tana karɓarsa. Balma daga nassi shi yana daga cikin abin da ake kallo, farko farkon abin da ake kallo na siyaƙin zance wajen fito da ma'anar zancen. In ba nassin da ya zo ya ta'ayini ƙarara, to siyaƙi ake koma zuwa gare shi. To su kuma waɗancan tawili suka yi, tawili suka yi. Saboda haka akwai bambanci tsakanin tawili da suka yi da waccan aya da kuma siyaƙul kalam da ake ƙoƙarin fito maka da shi a nan. Saboda an ambaci sunayensu a baya da wasu dama'ir nasu, daga ƙarshe kuma sai aka kawo damirin da zai rufe gaba ɗaya abin da aka ambata a baya, aka ce walau annahum. Wannan siyaƙi kenan. Su kaga jahilci ne. Ka ɗauko wancan tawili ka ɗora nan, ka koma cikin Fathul Bari ya yi wannan bayani. So da Allah muna ba da shawara ku koma ku yi karatu. Abinda Malal Qasim yake faɗa a kanku shine yake ƙara tabbata cewa kun ruɗu da waɗannan shahadat, shahadatu zuri, kun ruɗu da ita, kun zo kun ɗau kawunan ku malamai, kun zo kuna ɓarna addini, kuna maganganun da ƙananan ɗalibai ma, ƙananan ɗalibai ma sun san cewa wannan abin jahilci ne, sun sani. So saboda lokaci ba za mu shiga wata gaba ta gaba ba, insha Allahu haka za mu bi ka, kuma duka iya wannan bidiyonsa muke bibiya. Yawwa, bidiyonsa mu danna kamar yadda kuka ji mu bashi amsa. Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe da aka yi masa raddi na ɗaya, aka yi masa na biyu, kun ga ya kamata ya fito ya yi magana. Sannan na ƙalubalance shi, na ce ya fito a zauna.
Amma sai ya waski, ya gudu. Bayan ya gudu kuma sai ya zo da wata sura, wata riga na ƙoƙarin fita ma maudu'i, fita topic. Ga abin da ake magana a kai, sai koma yana magana wasu abubuwa daban. Ya yi magana kan iyayen Annabi yau, gobe ya ce a'a, kusakuran daktawa ne, Dakta Sani. Wannan duk hita maudu'i ne. So da haka duniya ta san cewa ba wannan ne mahallin rigima tsakaninmu da shi ba. Topic tsakanina da shi ba wai topic ba ne kan iyayen Annabi. So da haka ba ruwana da wannan maudu'i. Sannan ba wai topic ba ne kan Dr. Sani ya yi kuskure a tafsiri kaza, ko a karanta littafi kaza, ko a kaza, ko a kaza, ba wannan ne ba. In wannan kake son ka tattauna, ka ɗauko hazihi hiyal faida, ita ka fara tattaunawa a kanta. Ka kawo kusakurai kuma aka nuna ma kai ne iliminka ne bai kai ba. Amma ka bi tafsiri kaza, ka bi muhadara kaza, ka ce za ka zaƙulo, wannan ba shine topic ba. Kuma ni asalan dama ban kafa kyamara don in dinga biye kusakuranka ba. A wata mas'ala ce wadda wannan mas'ala ɗin zari'a ce ila shirk. Ita ka tattauna kake son ka ba kariya. Sai aka zo aka yi bayani, sai aka haɗa da fito da wasu abubuwa na rashin karatu naka da jahilci, wanda wannan taba'an ne, ba al'asalu ba ne. To amma sai ka je ka kafa kyamara ka ce wai a'a, wai kusakuran Dr. Sani, wannan shine topic. So wannan ma duk abin da ka faɗa yana da amsa a kansa. Amma sai ka dawo mun karkare wannan topic. Duk abin da kake faɗa, wannan shiriritan da kake yi da hayaniya da kake, ina da amsa a kansa, ina da abin faɗa, amma ka dawo akan maudu'i. Ka dawo akan maudu'i. Kuma kai ba ka faɗi wannan maudu'i, bari in danna bidiyon ka duniya ta ji. Shin kusakuran Dr. Sani a cikin karatuttukansa shine maudu'i, ko ko magana kan iyayen Annabi? Bari mu danna ka ka faɗa da kanka.
Zai canza. Hakanan abu na ƙarke a cikin maganar nasa ya ƙara tabbatar ma cewa ita ayan walau annahum iz zalamu an san bidiyon ya tsawo sosai, kuma zai iya yiwa insha Allah ko bayan sallah mu yi wani silsila ko zama 10 akan aya ta ɓangarori daban-daban, da karanta nassosin malamai wajen kafa hujja da ayan, da tabbatar da tawassuli da manzan Allah a ƙarƙashin ayan, da tabbatar ma yin addu'a a kabarin Annabi a ƙarƙashin ayan. In dama ya bayar za mu iya yin wannan silsila akan haka. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda ka faɗa, in dama ta bayu, dama ta bayu, ka yi magana har raddi a yi maka. Saboda haka ka ba da topic akan da kanka. Ana magana ne dangane da ita wannan aya, kamar yadda ka faɗa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Ka ce in dama ta bayu zaka iya zama ta silsila har guda 10. To ya aka kai zama biyu ka waske? Ya aka yi daga zama biyu ka waske, ka cika mawandonka iska? So muna gaya wa duniya ya bar maudu'i, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, ya dawo kan wannan aya. Abubuwan da ya faɗa na ƙarya da jahilci muka zo muka bayyana wa duniya, to ya dawo a kansu. Ya dawo a kansu. Wannan silsilar da ya ce zai yi guda 10, to ya dawo ya ci gaba. Ya yi zama biyu, yanzu mun bi shi ragowar takwas, zama takwas muka bi shi, saboda haka ya dawo ya ƙarasa. Mu kuma da izinin Allah in tari ya yi sai mun ba shi amsa. Duk abin da ya faɗa kan wannan aya mun yi alkawali muddin muna da rai sai mun ba shi amsa. Saboda haka ba gudu za ka yi ba, wannan alama ce ta tsoro. Ni na ɗauka ko kai namiji ne, wala na zata kai namiji ne. Wani alamu ne na tsoro. Ga dagan da ake magana kuma ka koma kana wata magana ta daban. To kusakure a kaddara ma Dr. Sani ya yi kuskure. Dama mun gaya ma baya kuskure. Mu mun faɗa da bakinmu ko shi daktar ne kaji ya faɗa? Eh? Ni ina da kusakuran Alhaji Ibrahim Inyas da yake jan Alkur'ani ba daidai ba.
Ina da inda yake karanta Fatiha, Alhaji Ibrahim Inyas, Fatiha yake karantawa, amma sai da ya kusakure cikin suratul Fatiha, in ba na manta ba, tsakanin huɗu zuwa biyar a cikin suratul Fatiha. Karatu ma na suratul Fatiha shehin ka bai iya ba, tare da ragowar wasu ayoyi da yake ta kusakurai, ya ja aya ba daidai ba da sauransu. Ba ma zancen larabci ko ɓata larabci ake ba, a'a, zance ake ma na tilawa. Amma ban zauna na kafa kyamara na fito ina fitowa da wayannan abubuwa ba, sai an samu munasaba, sai an samu munasaba. So wannan ba na abu bane. So Allah ya tausaya mana, eh, Allah ya shirye ka. So da haka yanzu duniya ta sani ya ce zai yi silsila bayan sallah, yanzu kuma alhamdulillah muna bayan sallah, muna bayan sallah kusan sati 2 da sallah yanzu. So ya dawo ya ƙarasa sauran zama guda takwas, ya yi zama biyu akan maudu'i. Duk abin da za ka tattauna a kansa shirme ne, khurujin ne anil maudu'i. Allah ya tausaya mana. Saboda haka yanzu za mu buɗe layi, saboda dama mun yi alkawali. Insha Allahu ta'ala za mu ba shi dama, in yana kusa ya bugu waya ya kwaci kansa, idan kuma baya kusa to wani ɗalibinsa ko masoyinsa ya bugu waya, gane zaune. Gane zaune kuma ga number waya nasa. So wannan shine. Illa magana shine duk wanda zai bugu waya ka'idan shine to ya tsaya kan maudu'i. Abinda na tattauna tun daga zama na farko da zama na biyu da wannan zaman da na yi, duk abinda mutum zai faɗa da Allah ya tsaya gare su, ya tsaya kansu. Yawwa, kada a fita maudu'i, kar a ce min ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. A'a, in dai ba wanda maudu'i bane kar a kawo wannan, a kyale shi. Sai mun dire wannan maudu'i sannan kuma sai mu bi shi duk inda ya je, sai mun bi shi duk abin da zai faɗa muna da amsar da za mu ba shi a kai. Allah ya tausaya muna. So wayannan mutane da kun ka gani ba wai manufansu addini ba, wallahi ba manufansu addini ba, kawai su al'adar su abin da suke so shine ƙoƙarin yaƙan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ta kowace fuska, shine manufansu. Ya za su yi su roshe sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama? Yawwa, ba wai manufansu a addini ya ci gaba ba. So kuma idan wannan kuka ɗora wa kawunanku, to har duniya ta naɗe kuna cikin ƙasƙanci, don Allah zai ci gaba da kunyata ku. Shi limamin Abuja da yake ya fi yau da ya kunnu kai aka ɗan buge shi haka, sai ya koma ya ja baya ya noki, har yanzu bai ƙara tasowa ba. Shi da ma ya fara takalo maudu'in. Amma kai da yake akwai alamun rashin wayo tare da kai, sai ka ɗauka cewa ai wannan tuwon biki ne, bari ka shigo ka yi abin da ka ga dama. So ‘yan uwa dai layi buɗe yake, muna jiran shi ko ya bugu waya ko wani ɗalibinsa. Don kar sai na tashi kuma ka ce ai kaza kaza, ga dama an baka al'azahari ka bugu waya mu tattauna. Ka yi zama biyu, ni na yi zama uku. Amma zancen ka koma ka fita maudu'i kana wani buge-buge, to wannan ba mafita ba ne. Wannan ba mafita ba ne, magana ta gaskiya. Wannan ba mafita ba ne. Allah ya samu dace. To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh.
Akramaka Allah, Allah kara maka albarka malam.
Malam Anwar, barka da yau.
Na'am shekana, ni ne Anwar Sadat, talibin ka daga nan ƙasar Jamus.
To Malam Anwar, ya Germany? So akwai matsalar network kenan.
Eh, wato wannan Wannan abin kunya a al'az kana kan ba kana zuwa ka tattaunawa, kuma ana kiran ga talibi da kace a yana neman shura.
Na'am. Na'am.
Ka zo ka nuna ma duniya kamar lalle wannan ba da gaske yake yi ba, amma ya gagara. Wannan ke nuna kamar duk abin da yake faɗi ka san baka da gaskiya, guda ne kawai ka son ka cuta mutane. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye komai inda ya kamata wannan zamani da haka muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah sa ya gane ni mai ganewa ne.
Amin.
In ba mai ganewa ko yanda ake aska shi, Allah aska shi haka. Wato malam, mu muna ra'ayin duk wani akabira mujrimi ha a aska shi, ba ma a aska shi saboda duniya su gan shi.
Na'am. Na'am.
Eh, wannan shi da abin da muke buƙata, saboda mutane su kaji kamar yadda ake tsammana haka suke ba haka suke ba.
Gaskiya.
Ga karatu an karantar, an ce ka zo ka kare kanka. Har yanzu yau zama uku kenan ba kai ka zo ka kare kanka ba. Al'azari.
Gaskiya.
Wannan shi gwada kamar abin da ake faɗi kanka cewa kamar a maluma suna cewa kun doki sunan larabci kuna yawon shi da sunan addinin musulunci, kun jahilci shari'a, kuka riƙa littattafan larabci kuka yawo da shi. Da haka Malam Bashiru Argungu, Allah yawaita maka rayuwarka mai albarka, sannan kuma Saubanu kuma Allah sa Sauban ya fika.
Amin.
Allah sa a samu Sauban da yawa da maza da mata.
Amin amin.
Kuma Allah ka rufe maka asiri.
To amin.
Allah tabbatar da alkhairi. Jazakallahu khairan. Salamu alaikum.
Muna godiya, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya Malam Anwar. Allah ya saka maka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya ce barka da haka.
Na'am, da wa muke magana?
Allah, kana magana da Yayaji daga Adama.
Na'am.
Kana magana da Yayaji ne daga Adama Fufore.
Yahaya?
Yayaji daga Adamawa.
Oh, Yayaji, to ya Adamawa, mutanen Adamawa.
Alhamdulillah malam.
To masha Allah.
Malam, yanzu na shigo na sami ana shiri.
Ok, yanzu ka shigo baka ji karatu ba.
Eh, ban ji karatu ba.
To gaskiya.
To Allah saka da malam. Gaba muna godiya.
To jazakumullahu khairan.
Muna jiran az-zahiri ya shigo.
Al-Azhari.
Al-Azhar ya shigo ko kuma wani ɗalibinsa.
Eh, insha Allah.
Malam, na gode sosai. Allah ya taimaka.
Jazakumullahu khairan. Na'am. To. Na ga wani kira. Assalamu alaikum.
Aisha nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Muna jin ka, muna jin ka malam. To, kila malam inda kake akwai matsalar network. Eh, sai ka sake kira. Ok, to. Ga mara Rabu daga Faransa ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Muna jin ka malam. Baka
Malam Bashir, ana ji na?
Ana jin ka, sai dai sauti a wurinka ko kana cikin jama'a ne? Na'am.
Sautin ne na ji yana rabuwa.
Eh, ana jin ka yanzu.
To, assalamu alaikum. Malam Bashir, wannan gudunmawa da ka bayar, ai Allah ya saka da alkhairi.
To, amin amin. Allah ya amsa muna.
Allah ya saka da alkhairi. Jiya Na yi ƙoƙarin mu yi magana na akan karatu da kai. Wallahi Malam Bashir.
Na'am malam.
Wannan karatun da aka yi aka haska wannan bawan Allah. Wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Alhamdulillah, Allah ya amsa mana.
Sosai sosai, sai dai kawai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Wato waɗannan mutanen abin da za mu iya lissafanta su da shi shine firgita jahili. Wallahi duk maganar da mutanen nan za su ɗauko.
Na'am.
Su faɗa.
Na'am.
Suna amfani da wani title da suke da shi.
Na'am.
Kana komawa cikin littattafai sai ka ga ha'inci suka yi, suka yi wa mai littafin ƙarya, suka kuma cutar da al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne, haka halinsu yake.
Dan shahidin da zai nuna maka wannan, farko kaga matsalan nan dambarwar ta fara ne da Makari. Makari sai da ya fito ya tabbatar da cewa jahilci yayi a wannan magana da yayi. Kuma yayi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ƙarya.
Haka ne.
Ba don komai ba, don ya taimaki bid'arsa da yake kai a kai. Saboda bid'an nan tasu malam, wallahi wallahi ba za ta karu ba sai su yi wa malaman musulunci ƙarya.
Gaskiya ne.
To kaga da yawa Sheikhul Islam ƙarya, shi da ya ga cewa zurfin wajen ba zai iya shiga ba, sai ya ja baya, ya zo ya maganganunsa ya kuma kwaɓawa.
Sosai.
Sai ya janye ya ja baya. Kai kuma Al'azhari sai kazata abin da shi malam ko Profesa Makar ya faɗa, kazata cewa akwai tibus-tibus a wajen. Wato Malam Bashir, abin da nake ganin shi wannan Al'azhari din. Wato ƙaryarsa ta bayyana a fili ƙarara.
Gaskiya ne.
Ƙarya ta farko shine faɗar da ya ce ya bincika littattafai tafsirai kusan guda 100.
Gaskiya.
Ko ya ce ba su gaza guda 100 ba. Wallahi, wallahi tun da ya faɗi wannan magana na san ƙarya yake. Yau gashi Allah ya tabbatar da cewa ƙarya yake yi.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, kai da ka duba littattafai guda 100 wanda zai gane ƙarya kake yi. In mutum zai kawo misali, yana kawo misalin da abin da ya fitowa fili.
Sosai.
Sai ya ce ga samfur guda 10. Sai aka bincika guda 10 nan gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Babu guda ɗaya da yake gazgata ka.
Babu.
Ba guda ɗaya. Dan Allah baka ci kunya a fagen ilimi ba?
Wallahi wannan abin kunya.
Dan Allah yanzu kai kana jiran sai an zo an ce ma kai jahili ne a wannan ɓangaren? Wallahi tallahi ko ba a faɗa ba. Kai ya kamata kai wa kanka hukunci da kai jahili ne a wannan ɓangaren.
Tabbas.
Saboda ai baka sani ba, kuma baka san baka sani ba.
Sosai.
Tunda wallahi inda ya san abin da ya faɗa babu shi a waɗannan maganganun, ai ba zai fito ya faɗa ba.
Sosai.
Ni abin da na fi tunani, Malam Bashir.
Na'am Sheikh.
Wato sima ne. Wataƙila wani littafi ya ɗauka daga na wasu 'yan bidi'a wanda suke wa malaman ahalus sunna ƙarya.
Sosai.
Sai ya karanta shi, sai ya zata abin da ya karanta haka ne. Kawai sai ya ɗauko yake watsa kamar yadda Maɗatai ya yi a cikin Awasim.
Sosai kuwa.
Ka san ƙarairayin da suke cikin Awasim ai suna da yawa.
Sosai, sosai.
Kuma abin da ya ja Maɗatai ya faɗa kan ƙaryar da ya a Awasim, irin wa'ancan littattafan da ya tattara yake ishara da su.
Gaskiya ne.
Sai ya zo sai ya ɗora wa kansa, sai ya ɗora kansa kamar shi ya yi binciken. Kaga inda a ce shi Al'azhari yana da amana ta ilimi, da cewa zai yi, na karanta a wani littafi.
Sosai, sosai.
Akwai tafsirai kusan guda, mai littafin ya ce ya duba tafsirai guda 100 bai ga wannan magana ba.
To kaga yanzu da ka kawo sai mu san ba kai kai ba.
Sosai.
Amma sai ka mai da juhud din cewa kai kai.
Sosai.
To da ka mai da shi kai kai, sai gashi Allah ya kama ka, ashe kai makaryaci ne, mahaici ne, ƙarya kai kai.
Sosai kuwa.
Sannan malam, abin da nake so na faɗa na ƙarshe.
Na'am, Sheikh.
Wato abubuwan da suke faɗa ga Sheikh Alkasim Hotoro. Wallahi sai na tabbatar da shi Al'azhari bai san waye a Sheikh Alkasim Hotoro ba.
Gaskiya bai sani ba.
Wallahi yana daga cikin Alkasim Hotoro, a Sheikh Alkasim Hotoro ba mutum ne mai son shuhura ba.
Sosai.
Kuma wallahi ba mutum ne mai son ya nuna kansa ba.
Gaskiya ne.
Yana da wani zuhudu wanda mutane da yawa ba su gane shi ba, ɓoye kansa yake. Mu muke ƙoƙarin ya fito abin da Allah ya bashi na baiwa ya bayyanar da shi ga al'umma.
Gaskiya ne.
Amma wallahi za ga yanzu za ka kalli Alkasim Hotoro, majalis ɗinsa guda nawa ne?
Sosai kuwa.
Kullum yana ƙoƙarin ɓoye kansa ne saboda ƙoƙarin zuhudu. Abin da ya karanta Mala Alkasim, wallahi Al'azhari baka san waye Mala Alkasim ba, wallahi baka san shi ba.
Wala bai sani.
Ballantana wai ka ce wai ko yana neman ya taɓa almakadi, wasu suna faɗa wai yana neman shuhura ko yana Mala Alkasim Hotoro bai wanda Allah ya masa, me zai nema na shuhura?
Babu.
Malam Bashir, ni ɗin nan ko na san wanda Malam Alkasim ya bashi kyautan mota.
Na'am. Ka gani ko?
Malam Alkasim yana kyautan mota, na san wanda ya ba kyautan mota. Wallahi tallahi.
Allahu akbar.
Dan ban san wanda ya bayar ba, Malam Alkasim na san ya ba da kyautan mota.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
To kaga mutumin da yake kaiwa yayi wannan, dan Allah me zai fito dan ya taba wani makari yana neman wata shuhura ga wani abu? Shuhura me zai nema?
Babu.
In dai mutum a wannan lokacin zai iya kyautar mota kuma zai iya ba da zakka, ya ba da kuɗi, wadata Allah ya ba wa Malam Kasim, wallahi tallahi wadata Allah ya ba shi, duk wanda ya san shi ya san da wannan a tare da shi.
Tabbas.
Sannan kuma ga ilimi.
A ba a ko magana.
Duk wanda ya san shi ya san da wannan a tare da shi.
Ba a ko magana.
Saboda haka wannan maganganun da kuke faɗa kuna ta cewa ko yana neman kaza ne, wallahi ma'akhir ɗin da yake da shi na makari da yawa wanda bai san su ba, in aka nuna masa, inda a ce Malal Kasim yana irin shige da fice kamar yadda muke yi na social media haka, yana ganin abubuwa, to ai da duk maganganun makar wallahi yana da cewa a kansu.
suna da yawa Sosai sosai.
Yana da ta cewa a kansa, shi yasa wannan maganan ma kaji yace turo masa aka ya gani.
Tabbas.
To amma wallahi in dai suka taɓa Malal Kasim, Malam Kasim idan ya shigo duk abin da ya faɗa wallahi su sani babu wani ɗan ɗariƙa na da da na yanzu da aka haife shi da zai iya tinkarar Malam Kasim akan abin da zai faɗa wallahi.
Ba To yanzu mu ma Sosai.
yanzu dai aka rama ka sa muryar Malam Kasim. Duniya ta ji abin da Malam Kasim ya faɗa.
Sosai.
Ya yi daidai da abin da Ibn Jarir Tabari ya faɗa.
Sosai.
Shekul Mufassiri.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ya yi daidai da shi. To yanzu ka sa na abin nan shi kuma wannan ko ya yi daidai ma da fi da tafsir ma bai yi ba.
Sosai kuwa.
Nasa ma ya yi daidai da na shehinsa fi da tafsir na Shehu Ibrahim
bai ba. Sosai sosai.
To don Allah wannan me ya fi abun kunya?
Allah ya bala.
Shi yasa yanzu ma aka rama lawo. Da ya zo yana wata rara gefe shi Al'azhari ɗin nan. Ya fita yana rara gefe yana ƙoƙarin ya ɗebo wasu abubuwa a manta da wannan dagar. Ba za a manta ba, nan dagar nan zaka zo a kare.
Nan zai dawo.
Kuma duk inda kake so mu je wallahi ka ja mu za mu je.
Ko ina ku za a je.
Kai akwai wani waje ma da wanda kake so a je wanda ba za a iya zuwa ba?
Babu.
To ai abubuwan da yake ɗaukowa aka rama lawo ya yi kama da shi maha'inci ne, ba za ma a amince da shi ba.
Gaskiya ne. Ba a yarda da shi.
Ilimi gashi ilimi na kurkusa baka iya fito da abin da yake waƙi'in abin da ka faɗa ba. Kana ikirarin tafsirai guda 10 gashi ka faɗe su. Akwai tafsirin ma da mas'alan ma bai ma magana mas'alan ba ma.
Kwata kwata.
Bai ce ba, amma ka ce ya faɗa.
Amma ka ce ya faɗa.
Wannan wani irin ƙarya ce malam a ilimi.
Allah ya bala.
Kai, wallahi mutanen nan wallahi inda sun san irin tozarta kansu da suke a duniya, wallahi sun daina fitowa ma a social media suna magana.
Gaskiya ne.
Wallahi sun daina fitowa.
Wallahi gaskiya
Kai dai ka je ka zauna inda ka yau kake yaudarar jahilai suke zuwa suna hannunka, kana gaisa da su, kana abin da suna ganin wani malami ne. Amma wallahi in dai za ka yi magana sai an gane a musulunci dai, a musulunci ba wani waje ba, wallahi tuntirin jahili ne kai. Allah, duk wanda aka yi wannan tsirarar, Malam Bashir, duk wanda aka yi wannan tsirarar, wallahi ba wanda ya isa ya zo ya kare shi da wata shubha.
Babu.
Ai abin da ka faɗa, Malam Bashir, shubha ma ba za ta kare wannan bawan Allah ba. Shubha wallahi ba za ta kare shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma idan da wanda zai isa ya zo ya kare shi da shubha, shubha ba ma wai waƙi'i ba ya ɗauko abin nan, shubha ma ka kare shi da ita babu shi.
Tabbas.
To wannan ɗabi'a su ce, haka suke.
Haka suke.
Ba wanda zai iya bugowa ba, kuma shi Al'azhari din yana jinka, yana jinka yanzu a nan. Ka gane, ba zai iya bugowa ba, ya san gaskiya aka faɗa, kuma ba zai iya karewa abin da ya abin nan ba. Yanzu gashi an ba shi dama ya zo ya kare in ya isa.
Sosai kuwa.
Ya zo ya kare. Ba yana kuri yana takama wani abin nan, wannan sai yake nuna ashe duk alkaf ɗin nan, kamar yadda Malam Kasim ya faɗa, duk hoto ne malam, takarda ce.
Hoto ne, ta tabbata.
Takarda ce.
Wallahi gaskiya.
Ballantana galibi alkaf ɗin, malam, akramakallahu. Alkaf ne wanda ka je ka yi a Arabic.
Gaskiya ne.
A Islamic studies ɗin nan, a ɓangaren musulunci kai zero ne.
Sosai.
Me zero? In ba zero ba, ya za a yi ka zo ka faɗi tafsirai guda 10, guda ɗaya da iya kare ka abin da ka faɗa ba?
Sosai.
Kana kuri.
Sosai.
Kai malam, ni ban taɓa ganin tsirara da aka yi wa ɗan adam, ɗan adam dai a fage na ilimi, a yi masa tsirara tumbur irin yadda aka yi wa Al'azhari ba, wallahi ban gani ba ni.
Gaskiya ne.
Tumbur, baka bashi da komai ba malam. Kuma in wanda ya isa ya shigo dagar, ga fili ga mai doki, sai ana ƙyale su malam, kada na cika ku da surutu.
To ba damuwa.
Allah ya sa mu dace.
Alan kaki su, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam Bashir, kana magana da Habib.
To Malam Habib. Malam Habibu. Yawwa, muna jin ka Malam Habibu.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin Malam Habib.
Wato na bibiye karatunka da kuma shi da wannan shi a zahiri.
Al'azahari.
Abin da na fahimta.
Na'am.
Ya yi tunani kamar babu ɗaliban ilimi. Ya zo da shubuhohi. Ya kwari littattafan tafsiri da malamin tafsiri a sallama masa.
To.
Yana tunanin ba a karatu.
Gaskiya ne.
To yanzu duniyar ilimi an wuce haka.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda a raunin ilimi shi gaskiya ya bayyana.
Gaskiya ne.
Musamman ma ta fuskar abubuwan da ya gani. A ce mutum bai iya bambance sa'alabi da sa'alabi. A malamin alwahirin da asbabun nuzul da sun musu. Kaga akwai abun kunya har yanzu, kaga yadda yake tafiya.
Gaskiya ne.
Wallahi in ni ne shi karatu zan koma.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan shine magana ta gaskiya.
Na yadda da maganar Ibn Jauzi Abul Faraj.
Na'am.
Yace galibi wasu Allah zai jarabce su da wasu wasu shaitan. Sai ga mutum yana jiji da kai gurin kwarewa ko ko wani abu. Sai ka ga ya gafulta bai karatu Qur'ani da hadisi da littattafan tafsiri.
Gaskiya ne.
Duk da cewa kaddarar shi bai da yawa a ɓangaren larabcin ma da yawa da yake wurin.
Sosai.
Gaskiya gaskiya ni shawara ta gare shi da masu roma, wallahi duk iliminka komin girmanka in dai ka saki gaskiya to wallahi za ka faɗi ba nauyi.
Gaskiya ne.
Yawa kuma shawara yanzu zan bai ɗaliban ilimi yana to yana da kyau a ce lokaci ya yi su dukufa gurin karatu da kuma su mallaki littattafai.
Gaskiya ne.
Domin duk binciken da za ka yi iya littafin da kake da shi iya iliminka. Duk binciken da za ka yi baka wata littattafan da ka mallaka. Yana gaskiya ba.
Gaskiya ne.
To yana da kyau mu da ɗaliban ilimi mu koma, yana da kyau duk abin da muka mallaka mu sayi littafi kuma mu duba gurin karatu kuma mu yi don Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Eh, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To,
Allah ya saka da alkhairi. So da dama wallahi zan yi rubutu a Facebook sai zan mai da martani, amma In na ga rubutunka ko maganganunka a kansa na ce to wannan ya rubuce mu, alhamdulillah.
Masha Allah, to Allah ya biya. To na gode sosai. Allah ya zaka da alkhairi. So wallahi mutanen haka suke. Akwai mara Rabi'u ya kira, akwai shi ma dan uwa Mala Albani. To bari mu fara da Mala Rabi'u. Malam Rabu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Rabu, ya Faransa?
Na malam, ina wuni?
To alhamdulillah, na ka kira tun ɗazu. Shi yasa.
Eh, wallahi.
To masha Allah, masha Allah. Na'am.
Na ga malam Isa. Komai komai wallahi saka da.
To amin, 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 amin.
Eh, wato ma mutum gaskiya ba a gane mutum da baki yayi magana.
Na'am.
Shi kuma Azhari ya yi buɗe baki ta magana.
Magana
kamar yadda
magana kana yankewa ban san. Tana yankewa ko?
Magana tana mai
A yankewa take yi, tana season.
Tana season?
Yawa, eh, amma yanzu ta yi kamar daga wurinka ne.
Ok, yau.
Eh.
To bari in gani an yi.
Na'am. Na'am?
Assalamu alaikum. Yan ta daidai?
Eh, ana jin ka.
Ok, eh, yawa to shi wato yanzu Al'azahari abin da ya kamata ya yi saboda ya fita daga cikin wannan kunya. Bai kamata ya rinka ɗauko nan ya taɓo nan ya taɓo nan ya taɓo nan ba. Tunda yanzu karatu ne aka yi ba a saka shi ba ya je ya shigo da kanshi.
Gaskiya ne.
Har ya kawo cewa ya karanta tafsirai guda 100 da maganganun maluma, aka zo a magana a tafsirai 10 da ya lissafo, kamar yadda Malam Kakisu ya faɗa, babu guda ɗaya da ya ba shi kariya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai ma ƙaryata shi yi.
Sosai.
Kuma ya yi karatu biyu ya ja baki ya yi shiru.
Gaskiya ne.
Sai an yi magana su ce su ne suka san lugga, suka san wane ne, suka san menene. To yanzu abin da za a yi, shi Al'azhari ya fito fili ya faɗa kawai ya ce shi ya yi kuskure, malam ne yake da gaskiya, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa faɗan wannan abun ba.
Da wahala.
Kuma su yanzu duk ƙoƙarin shi da yake yanzu ya tabbatar da shirka, aƙida su ta shirka wa mutane, abin da yake so kenan. A zo ana bautan kabari da sauransu.
Sosai.
Abin da yake so kenan, iya ƙoƙarin shi kenan, eh.
Za mu zo wurin sosai.
To a gaskiya abin da ya kamata mutane su fahimta, wallahi tallahi mutane su gudu da imaninsu, su rabu da waɗannan mutanen. Gaba ɗayan su makaryata ne, babu gaskiya a tattare da su.
Gaskiya ne.
Kuma na ga mahaukacin Kaduna nan ya zo yana maganganu, to gashi yanzu ka buɗe layi kuma mun ga shiru bai bugo ba.
A ne mutum.
Waje a gaske wane mutum, ji jihar ilmi zinatu fata, wane mutum? Ai ba zai yiwu ba. Yanzu malam mai ƙwaro ta, tunda kana jin abin da ake yi, don Allah ka bugo. Ka daina rabewa kana zage-zage a comment, ka fito kawai ka kira malam, ga malam yana jiran ka. Aƙida ita ce aƙidar su, kai kuma malam wannan kuma aƙida ita ce aƙidar ka na kare wannan abu, wannan shirka. Saboda haka ba wani zancen wai sai an ba da izini kafin mutum ya zo ya kare addinin shi.
Tabbas.
Yawwa. In shi yana jira sai an ba shi izini, to ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Yawwa. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya ba.
Kuma Allah ya fito da ƴan uwanmu da suke cikin wannan dambarma ta ɗariƙa.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Jazakumullahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Bashir, an gaishe ka.
Na'am malam.
Allah ya biya, Allah ya saka, muna bibiyan karatu.
To masha Allah. Malam Ahmad ne?
Yau ne eh.
To Malam Ahmad ya
Kasan na
Ya Italy?
Na kallon program kan phone na gudan da ne na kira da wanka.
Eh, masha Allah, masha Allah, na gane.
Wallahi yau ne mun bibiyan karatu tun farko har ƙarshe.
To alhamdulillah, masha Allah.
Yau ne kana ganin kamar alhazari ga ya fito filin daga ga ko?
To kila wai ya fito.
Na wanga filin daga ne ina ga ya fi ƙarfin shi.
To kaga kamata ya tuba.
A ya fito ko ya turo ɗaliban shi mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah Bashir, Allah biya, Allah ya saka.
To abi abi Malam Ahmad.
Allah dai kare mu da ku ne.
Amin Malam Ahmad.
Muna muku fata alheri.
Amin Malam Ahmad. Jazakumullahu khairan.
Eh, saboda shi ba damuwa.
To jazakumullahu khairan.
Gaisuwa dai ne nace to bari ba in kira ba da gaisuwa na.
To Allah ya saka da alkhairi.
Sai daga baya mun sake jin juna insha Allah.
To ba damuwa, ba damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To akwai dan uwa Albani. Eh, bari in kira shi. Ko yana kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam Malam Albani.
Ya Sheikh.
Ya Nijar?
Lafiya lau Sheikh. Ana program din ne ko har an gama na dan?
A ana live, ana jin ka. Ana live.
Okay, to malam Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin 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 amin.
Da yake ka buɗe na kira kuma sai lokacin malam kuna magana da malam Kaki.
Eh, gaskiya ne, daga baya sai naga ka kira.
Eh, ai Sheikh, wato waɗannan program din da kai ai ka rufe bakin tsanya ne ai.
Akramakallah, Allah ya amsa mana.
In dai magana ce to ba dai a yi magana akan abin da kace ba malam.
Akramakallah. So
Saboda dama kifi na ganin ka ne aka yi masa mai jar koma. Da ya tunanin za a iya samun wannan wato shawo kwanar tasa da aka yi ba.
Gaskiya ne, bai zata haka ba, gaskiya ne.
Ana magana a nan ka tafi can, ka dawo nan, ka koma nan, ka kasa tsayawa akan asalin abin da ake magana tun farko. Kaga ai duniya ta gane cewa kai makaryaci ne.
Sosai kuwa. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi malam. Allah ya dakatar da mu baki da.
Amin akramakallahu, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai jazakumullahu khair.
Allah ya shirye shi.
Amin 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 amin. Masha Allah.
Barakallahu fikum.
Wallahi ka abin akwai ban haushi sosai. Eh, akwai ban haushi. Wallahi to. Assalamu alaikum.
Amma akwai ban haushi sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya shekana.
Na'am, hayyakumullah.
A wani lafiya malam, a gajiya kwana biyu.
To alhamdulillah. Da muke magana?
Musa Agwai ke magana malam.
Ah, Alam Musa. To.
Da wata malam kwana da yawa.
Ya Lagos?
Wala lafiya malam, ya iyali?
To alhamdulillah Malam Musa.
Akwai wani sabon karin magana da Hausawa suke cewa ana yi muna jin daɗi, shi yasa ma mu ko kira ba ma yi malam, in aka yi kawai sai dai mu saurara.
To gaskiya ne.
Ba sai mun kira ba saboda duk abin da ake ana yi ne mu muna jin daɗi kawai wallahi.
Gaskiya ne, Allah ya amsa mana.
Amma ni saƙo na ga shi Al'azahari malam shine gaskiya ya kamata program ɗin da ka fito kai guda uku at least ya kamata ko dai ya fito ya gasgata ka ko kuma ya fito a ilmance shi ma ya mai da martani malam.
Gaskiya ne.
Idan na san gaskiya mabiyansa yan ɓarin su suna buƙatar su ji response ɗinsa ko da ko ba za su iya fitowa su faɗa ba.
Sosai sosai.
Idan ina aka bar abin a haka, to gaskiya za a iya cewa an ji kunya ta can ɓarayin gaskiya, saboda wannan ansoshin da aka ba program har guda uku a ilmance, to bai kamata a yi shiru ba gaskiya gaskiya, saboda a sukuta rudan idan ya shiru to kamar ya yadda ne, malam.
Kamar ya yadda, gaskiya ne, Malam Musa.
Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya, malam.
Amin, Malam Musa, muna godiya, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Malam Bashir, ina kira daga America. Sunana Muhammad Awal.
Malam Muhammad Awal, to ya America?
To, mun dai kira ne mai fata alheri, sannan kuma mu nuna kaman karatu na zuwa nisa.
To, alhamdulillah.
Na isa.
Allah ya amsa mana.
Muna godiya ƙwarai da wannan wato hidima da ake yi. Wallahi muna godiya, Allah saka da alheri.
Amin, amin, Malam Muhammad. Amin.
Wannan gaskiya wannan karatun ba zai tabu ba, yasa shi dai sunan shi gani nan bari na. Yasa ba wanda zai kira. Sai dai kawai in ya leko kanshi kuma buge muna shi, mu kuma muna nan muna karuwa insha Allah.
Insha Allah.
Eh, salamu alaikum.
Sai muna godiya, Malam Muhammad, jazakumullahu khairan. Eh, za ka bar Malam Anwar ya sake kira. A to, hadda Malam Kakisu. Eh. To Malam Anwar, ka kira ko baka kan layi? To Malam Anwar, ga alama baka kan layi. Bari mu aje ka mu kira Malam Kakisu. Eh, to. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ka dawo?
Na kuma dawowa ta biyu.
Na'am.
Na sauka ina dubawa.
Na'am.
Sai na ga wani daga cikin 'yan ɗarikar ya zo kuma wasu maganganu.
Na'am.
Wanda sun yi kama da hauka.
Na'am.
Tsaya mana.
Sautin yana yankewa, malam.
Kan live ɗin nan.
Assalamu alaikum.
Ya zo yana kan live.
Na'am.
Wa alaikum salam, ana ji na?
Sautin yana yankewa, magana tana yankewa.
Sautin na yana yankewa?
Eh, amma ana ji yanzu, ana ji, ana ji.
Eh.
Akwai matsalar network. Assalamu alaikum. So, akwai matsalar network. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Yanzu ana ji na?
Eh, ana ji.
Yanzu ana ji?
Ana ji, ana ji.
To yauwa, abin da ya ƙara dawo da ni, Malam Bashir.
Na'am.
To sako ne zan bayar, yana ji na.
Na'am.
Riko wanda suna daga cikin malaman nasu na ɗariƙa.
Na'am.
Wanda suke kare wannan ɗariƙa.
Na'am.
Yana ƙasa yana jin ka, yana live, har ma comment da wasu maganganu haka.
Na'am.
Duk da na ga ta bashi amsa kuma suna bashi shawarar ya hau.
Na'am.
Shi ne zan faɗa a nan wajen a live.
Na'am.
Auta al'umma suna jin ka. Da aka yi magana ba ta ilimi ba, ka hau da aka yi ba bayani na ilimi ba.
Malam, magana na yankewa.
Kuma idan ka isa ka hawo ka kare shi Al-Azhari din.
Asawa. Assalamu alaikum.
Alo?
Yauwa, da ka Ka ɗan dawo baya, kace wani ya zo a comment.
Wa alaikum salam. Tsaya na kuma tsaya na Hausa ma ina jin.
A'a, ana ji, ana jin ka. To. Eh, to. Yanzu yawa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, assalamu alaikum. Yanzu ana ji na?
Eh, muna ji yanzu.
Yawa.
Na'am.
Magana nake so na yi.
To.
Malam Bashir, akwai wani daga cikin malaman ɗariƙa da yake ƙoƙarin kare wannan. Yana nan kan layin.
To. Tare da
Kuma yana sauraron abubuwan da aka tattauna.
Ok, yana bibiyan mu kenan.
To amma sai ya koma yana yin kwamen.
To.
Eh, yana yin kwamen. Kwamen ɗin yayi kama da aka ana karanta Alƙur'ani ko ana karanta hadisan, sai ka ji kafirai suna cewa wa qala allazina kafaru li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. To yayi kama da wannan siyakin wannan ayar.
Na'am.
To kaga akai ba ta ilimi ba kamar yadda shi yake faɗa. To ai ya hauro sai ya faɗa ya ce waje kaza waje kaza jahilci aka yi. Wannan shi ce shi. Amma mutane suna ƙasaro suna jinka kuma ka rubuta ɗin saboda kai ne mai ɓarotan na gaskiya?
A.
Kusa mai ɓarota.
To kai
To ya kamata ya
To kai malam
tunda yana kai yanzu yana jin mu mai ɓarota ya kamata kai
Wannan ne malami?
Kai wa kanka adalci ka hawo ka hauro na?
Malam, wai kan shi ne ma kake ta wahala kanka, wannan ne malami? Ni na ɗauka ko wani abin a zo a gani.
Shi ne.
Haba malam, da Allah. Wannan hita batunsa malam, da Allah. Wannan ai
Wallahi na san ba zai iya.
A kai malam. Wannan ai
Amma bai ka
Okay.
Kana maganganu wanda suke kai da kanka ka san ƙarya. Kai da kanka ka ƙaryata kanka, ka san ƙarya.
Eh malam.
Kuma ka zo kana wannan maganganun saboda halin ku na ɗari. Ka ga tsaya ma na gaya masa gaba.
Kai malam
Yin wannan karatun da aka yi, wallahi na rantsi.
Wannan da ka
Tun daga kan ashek, wallahi sai an ɗauko abin da ya faɗa. Za a zo a warware cara ko ba a yi sai ku ballantana shi makarin ba wannan al'azhari din. Haka za a dinga bayyana jahilcin waɗannan mutanen. Wallahi malam, duk inda ƙarya take kace zaka da wallahi dai ka sa ƙarya ka kare ƙarya da ƙarya, amma ba a kare ƙarya da gaskiya wallahi.
Ai malam, wannan ka bar wahala kanka ni.
Za ga ƙarya kake yi.
Ni ba na masa shi a lissafi gaskiya.
Ta za ka kare ƙarya?
Eh, ba na ma kallonsa ko ɗalibin ilimi.
A ni ma ba na sa shi, amma dai ka san.
A malam, wannan ku daina komawa kansa.
Kuma da za ka lura da shi malam, mutane wanda suka san shi da shi ya shuhura shi ne zage zage.
A
Wala a comment abin da ake ta rubuta. Kai zage zage ka iya, kai zagi ka iya. To kaga to abin da aka san ka da shi kenan. To amma ko da
Ok. Cewa ya an yi jahilci.
inda zai dan yi tsaya a gaya masa bayani na ilimi kada ya zage zagen bal
Cewa Cewa ya an yi jahilci.
haurowa ba. Yanzu mu babban wanda muke so ya fito al'az cewa ga wani doktora nan da wane ne wane a hannun Malam Bashir Umar Argungun, gashi a hannun Malam Bashir yana ta ƙoƙarin ba zai iya kwata kansa a nan waje ba.
Sautin naka yana yankewa.
Na rantse da Allah, wallahi ba zai iya kwata kansa akan nukuda ɗaya da aka yi magana a kansa ba. Duk abin da aka fara.
To malam, network ɗinka malam bai da kyau. Malam Abdulrazak Germany, zan kira ka. Assalamu alaikum. Malam, kamar kana inda network bai da kyau.
Wallahi Malam Bashir, duk abin da aka
Inda kake network ba kyau gaskiya.
A wanda ya bugo min waya shine katse ku.
Eh, magana tana season to. To. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Amin daga Kano. To. Ya Ya Kanon taku?
Alhamdulillah, ya shadi. Wallahi to ga ma cikin ta.
To Allah ya jagora.
Wannan Difa'i da ake yi, Allah ya saka da alkhairi, don wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Ƙoƙarin a wanke sunnan manzon Allah da tauhidi daga wayannan rubabbun mutanen wanda suka dage, sun dage ƙarfin su da kwarkwasa cewa ya sun bata musulunci. Wannan difa'i da ake wajen a bayyana mutane gaskiyan hakikan abubuwa da suke, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa su a mizani.
Amin, amin.
Su kuma da ake yi dan su, idan masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su.
Amin, amin.
Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya ƙara tona asirinsu a gane cewa maha'inta ne, mahaitan addini ne.
Amin, amin.
Wannan kawai shine mu addu'a da muke yi. Sai kuma Allah ya ƙara mu ƙarfi.
Gaskiya ne. To amin, Malam Muhammad. To kai ma dai network ya yi halin nasa, tun da fatan alkhairi ne. So Allah ya jagora. Ai alan kaki su, ni wannan gaskiya bana sa shi a lissafi. Ba na sa shi a lissafi wannan, ku daina kansa, mu ba ta kansu muke ba. Ba ta kansu muke ba. Wannan ni ko cikin ɗalibai ma ba na kallonsa. Sannan ban ɗauke shi ma wani mutum mai hankali ba. Karatu a bar ma magana. So in ba ya zagi, zagin zai iya yi. Zagin zai iya yi. In ma ya ce an yi jahilci, ya manta a baya kuma ya ce akwai ilimi. Akwai 'yan uwa sun yaɗa sautinka, duniya ta gani. Ka ce ni malami ne, ka kama sunana, kuma ka yi rantsuwa a wannan lokaci. Ok, yanzu da na shaƙe malaminka, to yanzu na yi jahilci. Amma a baya da ban shaƙi malaminka ba, ban shaƙi limamin Abuja ba, ban shaƙi Al'azhari ba, lokacin ni malami ne ko? Wayannan mutane ba haukata ne, ba haukata ne, ba haukata ne. Allah dai ya sawwaka, Allah ya sawwaka, Allah ya shirye ku. Amma dai wannan gaskiya ya je ya nemi magani, ba ya da lafiya. Ni ban ɗauke shi mai lafiya ba. So yana ganin iya mutanen kenan. Kuma kai Malam Anwar dai baka sake bugowa ba. To daga nan ya kamata mu dasa aya, tunda mutanen dai sun ƙi su kira. Shi bai kira ba, wani wakili na shi bai kira ba, ba wani ɗan ɗariƙa da ya kira, babu. Al'azahari bai kira ba. Wasu da aka ce ko mahaukata ne da suka zo suna kwamen su, waɗannan ku daina ma waiwaye su. Ba hankali, ba karatu, ba fahimtar addini. So saboda haka nan za mu dasa aya. Insha Allah za mu duba mu gani zuwa zama na huɗu za ku ji mu insha Allahu, za mu sake fitar da sanarwa bi iznihi ta'ala. Haka za mu yi ta dukanku, Allah ba za mu daina dukanku ba. Duk wanda ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, kowaye, sai mun tona masa asiri, sai mun tona masa asiri. Sawawa Alhaji Ibrahim Inyas ne, Ahmad Tijjani ne, mabiyansu ne, ko wasu masu gurɓatacciyar aƙida ce, duk wanda ya ha'inci Allah sai mun tona masa asiri. Mu duk wanda ya yi jahilci sai mun fito da jahilcinsa. Ko da Alhaji Ibrahim ne, sassauta muku ma muke yi, muna ɗaga muku ƙafa. So subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.